Jama'a, barkanmu da warhaka daga tashar tamu da za ta dinga bayani game da mawaƙan Hausa, musamman Kannywood. Hamisu Breaker ya kasance mawaƙi ne kuma jarumi wadda ya yi fice a faɗin Najeriya, musamman arewaci da ma nahiyar Afirka da ma wasu ƙasashen Turai. Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood, wanda yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa a masana'antar Kannywood kuma mawaƙin soyayya. Hamisu Breaker asalin sunansa shine Hamisu Sa'idu Yusuf, amma mutane sun fi saninsa da Hamisu Breaker, kuma sunan Breaker ya samu asali ne lokacin da yana yin wani salon rawa da ake kira breaking tun bayan kafin a san shi a matsayin mawaki. Shahararren mawaki ne musamman waƙoƙin Hausa, wadda sunansa ya karaɗe faɗin Najeriya, musamman yankin arewaci. An haifi Hamisu Breaker shekarar 1992 a Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Ya halarci makarantar firamare da sakandare a Ɗorayi. Har zuwa yau babu wani rahoton da ya nuna mawaƙin ya kammala jami'a. Breaker ya fara waƙa ne tun lokacin da yana makarantar sakandare, kuma ya yi waƙoƙi da dama kafin ya fara fitar da album, kuma waƙarsa da ya yi tashe ita ce Jaruma, musamman a yankin Hausawa a shekarar 2020. Mawaƙin na ɗaya daga cikin mawaƙan Hausan da suke fitar da waƙoƙi kusan kowane wata. Watan da ta gabata ma mawaƙin ya fitar da wani waƙansa mai suna Har Abada, wadda waƙoƙin yanzu haka ya sa masu kallo sama da 50,000, kuma yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa wadda suke tashe yanzu. Sai dai Hamisu Breaker ba a ganin waƙoƙinsa cikin fina-finan Hausa. A cikin hiran da mawaƙin ya yi da mujallar fim, ya bayyana dalilin da ya sa ba a saka waƙoƙinsa cikin fina-finai, inda yake cewa gaskiya ba a cika ji na ba. Dalili na na farko shine yanayin saƙon da na zo da shi ba irin na fim ba ne, kasancewar yawancin wakan fim ana sanya maza da mata ne, ni kuma namiji ne kawai. Kuma na lura da yadda na kawo wani sauyi, kuma Allah ne ke yin komai, kuma ina godiya ga Allah domin ƙwarin gwiwan da nake da shi bai faɗi a banza ba, domin jama'a sun karɓa, kuma da mansu ake so sun karɓa. Wannan yasa ban raja'a kan waƙoƙin fim ba ko da aka fara jina, domin mutane sun fi son juna a irin waƙoƙin da nake yi, kuma zaka ga yawancinsu ma ba su da muhalli a fim. Ya kara da cewa bayan nasara da ɗaukaka ta, na ga wasu ƙalubale da dama, shi ma bambancin ra'ayi ne na mutane, wannan yana son kaza, waccan yana son kaza, amma shi ma ɗin kasancewar duk masoya ne ba sai an bayyana ba, ba zan so abin da zai shafi masoyana ba. Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi ne wadda yana ɗaya daga cikin mawakan da suke kula masoyansu, domin kuwa Hamisu Breaker bai so ya ga ran masoyan shi ya ɓace, kullum tunaninsa shine ya faranta wa masoyansa. Hamisu Breaker babu shakka fitacce ne a duniya, domin wakansa na Jarumar Mata ta yi fice a duniya baki ɗaya, inda mawakan Turawa ma sun ji daɗin wannan waƙar. Hamisu Breaker shine kan gaba daga cikin fitattun mawaka masu tashe a masana'antar a hali yanzu.